Da farko mai kanun labaran da za ku ji a wannan sahiya ta Alhamisa, inda a ci gaba da azumin watan Ramadana a daidai inda musulmi ke ci gaba da yin shi, wasu al'ummomi a nan Maraɗi na ci gaba da fuskantar matsala ta ruwan sha. Domin inganta harkoki na karatun boko tare da bunƙasa shi, hukumomin ilimi na ƙasar Nijar sun hido da wata sabuwar fasaha a fannin malaman makarantun boko da kuma ɗalibai. Shugabannin ƙasashen Burkina, Cote d'Ivoire da kuma ƙasar Ghana na ci gaba da jan hankali da kuma nuna cewa shugabannin ƙasashen AES, Burkina Faso da ƙasar Maliya da su komowa ƙungiyar raya tattalin ƙasashen Afirka cewa da CEDEAO. Yanzu haka dai al'ummomi a nan Maraɗi a cikin unguwanni na fama da matsaloli na ruwan sha ga famfuna a wannan lokaci na azumin watan Ramadana. Akan haka ne ga ra'ayoyin al'ummar unguwar Ali Ɗan Tsoho game da wannan matsala ta ruwan famfo.
Matsalar ruwa ba a maganan ma, tunda yanzu in ka ɗauka yanzu lokacin azumi ne, lokaci ne wanda ake buƙatar ruwa sosai a amfani da shi da rana. To za ka ga da ranar nan lokacin baka samu ruwa. Ko da za ka samu ruwa he dare ya yi wajen 0 ka kwanta kan nan ka tashi ka duba gani in ya zo ka cika reservoir naka. In bai zo ba dole ka tashi da wannan daren ka cika. In ba haka ba in ka bari gari ya waye to baka samu ruwan da za a yi aiki a cikin gidajenka, inda kuma lokaci ne wanda ake buƙatar ruwa. Gaskiya fi sabilillah akwai matsalar ruwa. An ce ruwa shine rayuwa, to in babu ruwa za a yi rayuwa? Kenan muna da buƙata a zo a gyara ko kuma a yi mana.
Yau Latijo, kuna daga cikin al'umma Alɗan Tsoho, kuna fuskantar matsalar ruwa ne kuma ɓangaren ku?
Eh, girman matsalar da ke da kamar cikin azumin nan ana buƙatar ruwa da rana ko da dare ma ana buƙatar su. Sannan da dare sai ka tashi wajen wani lokaci ka diba ka famfo akwai ruwa, sannan ka diba ka cika wani abin tankunan ka. In babu ka haƙuri hawan lokaci kuma. Eh, da rana an buɗe sai ana samun, eh, amma ba ko ina ba kuma.
Na'urorin Android ko salula guda 1521 ne aka gabatar ga hukumomin jihar Maradi wanda Projet LIRE ya ba da don bunƙasa harkokin karatun boko a cikin wannan jiha. Wannan lamari ya wakana ne tare da shugabannin da ke kula da sha'anin karatun boko na ofishin ministan ilimi na ƙasar Nijar, Malam Muhammadu Marafa, inda ya ƙarin bayani a kai.
Su waɗannan malaman makaranta cikin azuzuwansu wannan allo da an ka ba su misalin na'ura zai ba su fasa'a su tarbiyyar da aikin su cikin azuzuwansu tare da ba da shawara bisa ta yadda ake suke nan gayi kan su kan konsayen su zamanto suna hulɗa tsakanin su, mi yayi daidai, mi abu bai daidai, wacce mi ke tangarɗa wanda a gyara. Manufar wannan aikin ya zamanto shi tarbiyya karanta da ake zaman ta bi hanya ta ƙwarai wadda kowa zai amfana.
Kuma waɗanne fannoni ne za a koyarwa a cikin wannan na'ura ko ita tablet?
To akwai lissafai ciki, akwai karatu kimiyya daban-daban ke da kwai, tunda ya shahi aji na primaire kuma ya shahi na aji azuzuwa na college na CEG kenan.
Eh, malami nawa ne zai amfana da wannan na'ura?
Kan malamai kan coach kin wanda aka ce ma coach conseil kin nasu su 1521 ne. Kason da an ka hidda mun Maraɗi yanzu shine 1521, kuma su ne insha Allahu ba za a ba su ga hannun wani ba in ba ga hannun waɗanda suke zamanto suke gaban 'yan makaranta ko kuma conseiller suke ta yadda wadda su malaman makarantar suke ba da ilimi cikin azuzuwansu.
Wannan sa na'ura cikin harkar koyarwa ko ilimi, wani canji zai kawowa a wannan fanni?
Canji yana da girma ƙwarai, saboda in kuna tuni akwai lokacin da an kai zaman COVID-19 an ka liƙe azuzuwa, akwai kuma hilaye da yawa ko in ce ɓangare da yawa na ƙasanmu zamanto rashin tsaro ya kawo targaɗa ga tarbiyya. Kenan watakila in an kai misali aka gani sakamakon da ya ba da, in ya yi daidai ko bai daidai ba za a ci gaba da shi. In ya yi daidai, in kun bai daidai a gani a san ko me yasa bai daidai ba a gyara. Kuma mike haka saboda ya zamanto yaro ko ba shi cikin aji mushakun ko ba shi tare da wanda ke kula da shi, shi ma Ba shi horo, tsakanin su akwai hulɗa, shi ce mishi ga abun na yi to a kamata in gyara kuma.
kamar baya horo shi. Mun san da cewa wannan alluna na na'urori guda 1500 da 'yan kai ne, kuma mun san malaman sun yi haka. Ya za a tabbatar da wannan tsari na cewa ko da malami ya samu wannan na'ura?
Akwai waɗanda Projet LIRE ya zaɓa ya ba horo kan wannan aikin. Tun hito daga Yamai mu zo nan jihar Maradi, sai da mun kace a haifar da mana wato da malaman makaranta an kasan su na wannan horo su ta shafa, su za mu kira mu ba su wannan Allonin su aiki da su.
Kenan ana cewa zuwa gaba sauran da ba samu ba su samu kenan?
Insha Allahu, kamar da shi directeur general ya kwanta ɗazu, kamar dai zakaran gwahin dahi ne za a fara, wadda muka ce ana ganin ministar zai gani waza shi kammal da wannan manufa.
Waɗannan na'urori na aiki ne da yanar gizo ko intanet. Ya ɓangaren da ya shahi samar da ita ba tare da wata matsala ba?
Suna da abin da ake cewa puce. Malamin da ta shi ya je da nashi allo cikin wurin aikin nashi, insha Allah inda akwai réseau shi samu, tunda mun san duka mu muna amfani ƙwarai da cellulaire, wanda ke aiki da cellulaire, aiki da tablet, tunda kuma.
Yanzu me ya kira ga su waɗannan malamai da za a ba waɗannan na'urori, lura da cewa abubuwa ne masu tsada kuma abubuwa ne da su taimaka musu sabke nauyin da ya rataya?
Kiyayewa ne, tunda shi tun can da an kawo waɗannan alloni sai da an kama seti tun Yamai. Abubuwa ne wanda in ba bisa fannin karantarwa ba, ba za ka wani amfani da su, tunda mun ce shi waɗannan allolin na lakwal ne, ba na makarantun ne, ba na mutum ba.
A nashi ɓangare, wakili na Projet LIRE na Maraɗi shi ma ya bayyana cewa tun bara sun yi burin sayo guda 10,000 don bunƙasa harkokin ilimin. A ta bakin Isa Sa'adu, wakilin na Projet LIRE, ya ce a kula.
Wannan tallafi niyya ce ta ofishin ministan ilimi na ƙasa. Suna da wani tsari da suke kira Initiative Un Enseignant Une Tablette, saboda a shigo da hikimomi na zamani cikin tsarin ba da karatu tsakanin malamai da kuma encadreur ɗinsu wanda ake ce ma conseiller. Tunda abu ne wanda ba nan aka fara ba. An ga sakamako na alheri wasu ƙasashe da suka riga mu runguma wannan tsari. Wannan na'ura an yi mata tsari yanda za ta yi amfani kawai saboda ba da karatu. To kenan darasi-darasi ne a ciki, da na firamare da na sakandare. Musamman ma abin da ya shahi matière wanda sun ka zan fondamental kamar mathematics, lissahi, da kuma français, saboda a inganta su.
Yanzu mun san da cewa malamai suna ɗimbin yawa, yanzu 1,500 suka samu, ya ne sauran za su samu?
To, abu ne wanda lalle ga yadda an ka tsara, zuwa zuwa, insha Allahu ana kyautata zaton da yawa su samu. Saboda abin da an ka kawo nan Maraɗi 1,521 tablet somin taɓi ne. Bara 2024 aka saye su. To a bana ma akwai wani tsari wanda kusan 10,000 projet zai sayi. Kiran da za mu yi musu shine na ɗai a kiyaye, ka a ce sun haɗu sun kare, ka a ce an sace.
Shan ruwa na da mahimmanci a lokacin buɗe baki bayan kwashe wuni da ƙishirwa da kuma yunwa. Ana buƙatar samun wani sinadari domin wanda zai warware jikin ɗan adam da kuma ruwan da mutum zai sha a lokacin buɗe baki don inganta mahimmancin bakin mai azumi da kuma lahiyar jikin nashi. A cikin wannan rahoto da Mustapha Mai Nasara ya haɗa mu, za ku ji kayan da ya kamata a ci mai azumi ya ci da kuma abincin don bunƙasa harkokin nashi na azumi. Ga rahoton kamar haka.
Bayan wuni da yunwa da ƙishirwa, lokacin buɗe baki sanin kalar abin hidda ƙishirwa na da muhimmanci. Jamilu da Shafi'u wasu masu yin azumi ne, sun shaida mana irin abubuwan da suka fi so lokacin buɗe baki.
Ina so kamar misali an ce muku lokacin shan ruwa yayi, an samu kunu haka mai zafi, ana jiƙa mini soɓo da kuɗi, sai a sanya mishi galas. In na gama shan wannan kunu mai zafi shine nake sha.
Bisa abin da ya shahi buɗe baki, ni na yi so in fara da kankana. Musamman ma a ce kankana ce mai sanyi, sannan ruwa su biyo baya. Ruwan jiƙo kuma na yi son a ce ruwa ne na jiƙo wanda aka shirya su a gida, musamman a ce an yi ruwan jiƙo ne na lemu na tsami ko kuma an yi su na tsamiya ko kuma na zoɓo. Namu dai na gargajiya, ni na yi son irin wannan, in na same su to alhamdulillah.
Rahila Mamman Sani ita kuma ta fi kwammace mu wasu abubuwan daban.
To ni dai gaskiya in za ni shan ruwa, Tritop ina nike sai na dala 10, in sai galas ina na ƙadago, in bubbuga in sa in sha abuna. Bakin gwalgwado dai. In ba ka da hali sai ka sai ɗan Tritop ɗinka ka sha ka ƙoshi, ba sai ka nemi wani abubuwa ba. Yau ka sha na kankana, gobe ka sha na mangwaro, jibi ka sha na gwaba. Haka na akwai su kaloli.
To ko me likitoci ke cewa bisa abubuwan hidda kishi masu ƙara lafiya da nagarta domin buɗe baki? Ga amsar da Dr. Fata'u Shehu, ƙwararren likita, ya bamu.
Yana da kyau a buɗe baki da abubuwa masu gina jiki. Ana iya fara da ruwa sak wanda ba su da sanyi kuma ba su da zahi. Shan ruwan sanyi yana iya haddasa ciwon ciki saboda tumbi ya ina babu komi. In an sha ruwan sanyi zai yi ƙoƙarin sarrafa su kamin ya aika su ga sauran sassan jiki. Kwaf ɗaya ko biyu na ruwa ya wadata, ana iya fara da shi. Ana iya gama da dabino ko kuma haɗin dabino da madara. Dabino yana da wadataccen sinadarin da ake ce ma fructose da fiber wanda ke taimakawa wajen farfaɗowar ƙarfin jiki ba tare da haddasa tashin sukari ba. Madara kuma tana da sinadaran da ake ce ma protein da calcium waɗanda suke da mahimmanci bayan an ini ba a ci abinci ba. Wajen shayi kuma a dinga haɗa shi gida. Shayi wanda aka haɗa da kayan lambu. A ɓangaren kuma lemu, in so samu ne shi ma a haɗa na gida. Irin jus na kankana yana da mahimmanci sosai ga jikin ɗan adam. Yana taimakawa wajen ƙarfafa garkuwar jikin ɗan adam da kuma ƙarfafa lahiyar zuciya.
Watan azumi wata ne na kula da jiki da kuma kiwon lafiya. Don haka ba komai mutum zai mai da niyya ga sha ba, musamman a kiyaye kayan zaƙi na kwalba waɗanda suke iya tunzura adadin siga cikin jikin mutum don su kai shi kamuwa da cutar suga, wato diabetes.
An gaishe da Mustapha Mai Nasara. Domin yin buɗe baki bayan an yi da azumi, addinin Musulunci ya yi bayani akan yin amfani da cin dabino domin alfanun da yake da shi, musamman ma a matsayin shi na ɗayan itatuwa a tun lokacin da Musulunci ya yi tanadin a haka. Ibrahim ma Ustaz Ibrahim ma ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Dabino a watan Ramadanu wato yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, wanda yake hadisi ya zo kan cewa shi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi idan zai buɗe baki, wato yana fara buɗe baki ne da dabino. Ma'aikin Allah ya mana umarni mu ma al'ummar tashi, yake cewa idan ɗayan ku zai buɗe baki, to yayi ƙoƙari ya buɗe baki da dabino. Idan bai samu dabinon ba, to sai yayi ƙoƙari ya fara shan ruwa. Wato malamai sun yi bayani kan cewa idan mutum ya yi kishirwan nan da inin nan, wato ganin idanun shi suna ragewa. To amma lokacin da ya fara buɗe baki ya ce wannan dabinan, to Allah yana daidaita mishi wannan ganin nashi. Wato ko mu samu guda uku, ko mu samu guda biyar, ko mu samu guda bakwai, shi dai an fi son shi witiri kenan.
Bayan amfani da dabino ga masu yin azumi, an ba da izini kenan ya kamata a baiwa abinci ƙarfi wajen buɗe baki a fannin abincin mai gina jiki da kuma mai ɗumi ko mai zafi. Dr. Hajara Yahaya ɗauke da ƙarin bayani a kai.
À la rupture, en premier lieu, je dois
A lokacin buɗe baki ya kamata mutum ya sha abu mai zafi saboda cikin shi ya buɗe don samun cin abinci. Bayan wannan sai mutum ya sami abinci masu ɗauke da sinadarai masu ƙara ƙarfin jiki, glucid, kamar sukari da zaka iya sakawa a cikin kunu. Da yake kunun shi ma an sarrafa shi ne da hatsi, kun san shi ma hatsin yana ɗauke da sinadarin glucid. Duk dai don samun abinci mai gina jiki. Akwai kuma shinkafa da ke ɗauke da sinadaran nan masu ƙara ƙarfin jiki da ke da sukari.
Lui aussi, ça permet de satisfaire le besoin en
Ƙungiyar ƙasashen raya tattalin Afirka cewa da CEDEAO ta ɗauki mataki da aniyar ƙaddamar da sabbin kuɗaɗe mai suna ECO nan da zuwa shekara 2 masu zuwa. A wannan labari an bayyana shi ne a yayin wani taro na ministocin ƙasashen na ECOWAS ko CEDEAO da ya gudana a birnin Abuja a ranar Litinin wadda ta gabata. Abdulhadi Musa ya da mana rahoto a kai.
A shekarar 2027 ne ƙungiyar CEDEAO za ta kaddamar da sabbin kuɗaɗe na ECO domin bunƙasa tattalin arzikin yammacin Afirka da kuma magance matsalar faɗuwar darajar kuɗaɗen yankin na yammacin Afirka. Tuni dai daraktan yaɗa labarai na ministan kuɗin Najeriya ya tabbatar da cewa Najeriya ta ɗauki abin da hannu biyu a wani taron ministrorin kuɗi na CEDEAO da ya gudana a birnin Abuja Litinin da ta gabata. A yayin taron sabbin kuɗaɗen na ECO wanda CEDEAO ta gabatar da shi, ministan kuɗin Najeriya Wale Edun Ya ce fara amfani da sabbin kuɗaɗen eco zai magance wahalhalu ga al'ummar yammacin Afirka, magance musu tsadar rayuwa da duniya ta tsantsakanta ciki sakamakon rashin tsaro da yaƙe-yaƙe. A ɗaya wajen, ministan kuɗi na Najeriya cewa ya yi tuni Najeriya ta sauya salon shige da ficen kuɗaɗenta ta hanyar soke tallafin man fetur, abinda yanzu haka ya sa tattalin arzikin Najeriya ya karu da kashi 3.4 cikin 100 a shekarar 2024. Ko baya ga haka, samun sabbin kuɗaɗen eco zai sa sai da yawo ta yi gogayya cikin hada-hadar kuɗi na ƙasa da ƙasa da kuma ƙara ƙarfi a duniya, musamman a daidai lokacin da shugaban Afirka ta Kudu zai zama shugaban ƙasashe 20 masu ƙarfin tattalin arziki a duniya. To sai dai yin sabbin kuɗaɗen na eco na zuwa ne yayin da ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso suka fice daga ƙungiyar ta sai yawo.
Shugabannin ƙasashen Cote d'Ivoire da kuma ƙasar Ghana sun buƙaci ƙasashen AES da suka haɗa Burkina Faso da ƙasar Mali da Nijar da su dawo su koma a cikin ƙungiyar raya tattalin ƙasashen Afirka cewa da CEDEAO. Iliya Mummuni ɗauke da rahoto.
A cewar shugabannin ƙasashen biyu da suka hada Dramane Mahama na ƙasar Ghana da kuma Alassane Ouattara na Cote d'Ivoire, sun buƙaci da ƙasashen AES da sake dawowa a cikin CEDEAO bayan da suka fice tun watan Janairun da ya kama. Ƙasashen AES dai uku dai yanzu haka da ke ƙarƙashin mulkin sojoji da suka hada da Nijar, Mali da Burkina Faso suna ci gaba da tsayuwa kan kafarsu na kauce ma ƙungiyar ta CEDEAO. Yanzu haka dai shugabannin ƙasashen biyu sun buƙaci da shugabannin ƙasashen guda uku da su gaggauta dawowa cikin CEDEAO domin tafiya tare da kuma yin ayyuka tare da kuma ƙoƙarin maido ƙasashen ta turbar dimokuraɗiyya. Shugaban ƙasar Ghana ya buƙaci da shugabannin ƙasashen uku su saurari waɗannan kiraye-kiraye da ake yi musu da muhimmanci. A nashi ɓangare shi ma shugaban ƙasar Cote d'Ivoire Alassane Ouattara, a yayin wani taron haɗin gwiwa da suka gudanar a birnin Abuja ta Najeriya bayan kammala taron ƙungiyar CEDEAO da yau kana, shugaban Ghana ya ƙara da cewa suna shirye domin kama ma juna wajen yakar ta'addanci da yanzu haka 'yan ta'adda ke shifka ɓanna a cikin ƙasashen yankin Sahel, daga ciki har da waɗannan ƙasashe guda uku na AES.
To madalla, ƙarshen labarin da muka yi muku tanadi a wannan lokaci, a madadin dukkan wa'anda aka ji murinsu a cikin wannan shiri, Ali Salisu da na gabatar da rakiyar Muhammad Loli kan ta ce da ku a huta lafiya.